A zamansa a duniya bai taɓa sanin dai a nan jihar Kano yadda cibiyar addinin Musulunci a fadar gwamnatin jihar Kano irin wannan ba a taɓa samun irin wannan wani gwamna ko guda ne a ban lokacin su Sardauna ba, amma wani gwamna mai ci mai gwamna ya tara a gidan gwamnati ya riƙa yin irin wannan aiki ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kano sai a zamanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan nake so mutane su sani, su sa a ransu, kuma duk wanda Allah ya ba su dama suka zama gwamna ko fiye da haka, su riƙa aikata irin wannan alheri domin rayuwarsu ta ƙarshe wanda za a tashi alƙiyama. Duk dama da ka samu ko ba gwamna ba, to ka yi irin wannan ko a gidan kai, wannan za ka samu babban sakamako ranar kiyama. Wannan sharhin da na yake nan yanzu kun ga tun da safe gashi biyu malamai musabakar karatun Alƙur'ani muka je muka yi a Indo Stadium, ya ba da motoci, babura, a Daidaita Sahu, kaya ga yaran da suka iya karatun Alƙur'ani. Tun da ya tashi ya samu aiki muka dawo yanzu ga wani yanayi da tsakar dare a ranar yau, wannan rana ta ɗalibai. Wannan ya kamata ta zama mana kishi, kar ya zama kullum shi muke na kowa. Ya zama wajibi wannan aikin mu riƙa koya, mu ma mu riƙa aikata ko mai kankantarsa. Wannan shi ne sharhin da nake so yi domin cusa mana kuma a ranmu mu riƙa aikata. Muna yi mu ƙara, kuma ba ma yi shi kuma da yake yi ya ƙara, kuma Allah taimake shi ya ci gaba, kuma Allah taimake mu yi. Ya Allah, ka ba shi ladan aikin da yake yi, mu kuma ya ba mu ladan da muke rako shi yake yin wannan ibada. Muna gode Allah, muna gode mishi kullum akan irin wannan ibada yake yi. Jama'a, Allah saka mai girma gwamna.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai. A kamar yadda aka ambata da farko, mun kira mutum goma goma lokacin da za a ba su kalma ana. Yanzu ma wajen ba da wannan.